Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Maryam, mai ya same ki haka kike kuka? Mai ya faru? Dubi yadda fuskar ki duk ta kumbura sintim. Ishe ko dai lafiya? Gaba ɗaya kun ɗaga min hankali. Na rasa gane me ke faruwa. Na je asibiti amma ban gan ku ba. Hasali ma na kasa gane me ake ɓoyewa. Umma ce ta ce, Alhaji ne fa ba lafiya take ta wannan kukan, mun taho kawai ya yanke jiki ya faɗi, ashe hawan jini ne. Salati suka kama dukansu. Mama ta ce, dama Alhaji na da hawan jini? Tsohon shekarun auren mu ban taɓa sani ba, tun saurayi da budurwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisat ko kuka ta fashe da shi. Tun ɗazu take son ta yi kukan, dama abin ya gagara ba dalili, amma yanzu ta samu dalilin yi. Ta dinka kuka har da shashsheka, gaba ɗaya ta ba su tausayi, don ita mama ta san kukan rashin mijinta take da rashin kulawarsa gare ta. Mama ce ta ce, gaskiya ban yarda ba, wannan ɓoye-ɓoyen ba tabbas, akwai lauje cikin naɗi. Da faru uwa ta fara, daga bisani uba ya ɗauka. Da na je na tarar da ɗan a gadon asibiti, yanzu kuma mijin, wai me yake faruwa ne? A gayan gaskiya. Don wallahi dama ni zuciyata tana zargi kala-kala akan wannan tarayyar ta auren Nafisat. Wallahi hankalina bai kwanta da wannan auren ba. Gaba ɗaya bare yadda ake gudanar da zaman auren. Ke, me kuke ɓoyewa ne? Ta daka wa Nafisat tsawa. Gaba ɗaya ta rikice ta fashe da kuka. Mama ba sauƙi ta damƙo Nafisat, wani munafuncin kuke kullawa a cikin gidan naki har haka da wannan kulle-kullar? Wallahi jikina ya bani daga gidanki take, dan mafarkin da na jiya ba banza ba. Ke kuma zo nan. Ta damƙo Maryam kawai binta take da kallo, ta gwale idanuwanta ta kalli tafin hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fashe da kuka tana tafa hannaye. Kuka take. Maryam, zargin da nake miki sai da ya tabbata, zargin da nake wa mijin Nafisat a kanki ya tabbata kenan yanzu. Maryam, sakayyar da za ku yi mana kenan ciki? Maryam, ciki? Ba tun yau nake fuskantar halin da kike ciki ba, amma zargi nake, shi yasa na kasa hana alakar ki da wannan yaron dan ban yarda da shi ba, amma aka nuna iyakata. To ga abin da nake gudu ya faru, dan ko kafara ba zan ba, shi ya miki wannan cikin. Kuka Nafisa take har da shiɗewa saboda kuka. Maryam ma kukan take. Gaba ɗaya mama faɗa take kamar za ta ari baki. Nafisat ko har ta fara fita hayyacinsa saboda kuka. Haba Nafisat, ki shiru mana, cewar Umma, komai ya zafi maganinsa Allah, amma bai kamata ki ta kuka ba a wannan halin da kike ciki, da kike ƙarƙashin kulawar likitoci. Cikin kuka ta ce, dan Allah Umma, kar ki ɓoye min komai, ni kaina na fara zargin wani abu, duk da har ga Allah bana zargin ƙanwata da cin amana ta haka mijina. Ina so ki gaya min gaskiya dan girman Allah Umma, da gaske Maryam ciki ne da ita? Waye mata? Don wallahi ko ƙofar gida ba ta fita sai da ni. Umma ta zo ta rungume ta ta fashe da kuka. Tabbas Nafisa, sai haƙuri. Dan Maryam da Arfan sun ci amanar ki, sun zalunce ki, sun munafunce ki, sun cutar da ke, sun haɗu sun zalunce mu gaba ɗaya. Maryam dai ciki ne da ita kuma mijinki shi ya mata. Wannan ba abun ɓoye-ɓoye ba ne, dan shi ɗan duma ne, zai bayyana. Wani numfashi ta dinka fitarwa da ƙyar tana nishi. Da sauri Umma ta miƙe, wayyo Allah, zo ki duban ita mama. Gaba ɗaya sun gigice. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fasaruwa take kiran Maryam. Kafin ta ƙara so numfashinta ya tsaya cak. Da gudu Maryam ta ƙwalla ƙara ta ofis ɗin dakto, wanda suka taho da sauri. Ɗauke ta suka yi daga ɗakin suka sanja mata wani ɗakin, nan suka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarta. Abba ko da ya farka ya ga ba Umma ba alamunta, abin ya ɓata masa rai sosai. Tun yanzu kenan iyalansa sun fara juya masa baya saboda ‘yarsa ta yi cikin shege, suna ganin laifinsa. To gaba kuma me zai faru? Dadi ne ya dinga kwantar masa da hankali sosai, sannan ya sa ya kira masa Suleiman babban ɗansa, amma shi ba shi da hali, shi ya sa baya yi da shi sam, amma yanzu lokacinsa ya zo, dole ya neme shi tunda ba shi da mai kula da shi. Awa ɗaya ya ƙaraso hankalinsa a tashe ya zauna, shi ya dinka jinyar mahaifin nashi da Abba, don momi tana wajen ɗanta da har yau idan ya farka allura ake masa ta bacci ya koma, saboda ba abin da ke bakinsa sai Maryam. Satinsu 2 a asibitin Abba jiki ya warware, matan ba wadda ta ƙara tako kafar ta duba shi. Don suna cikin tashin hankali domin Nafisa jiki yaƙi numfashi ma sai da oxygen. Suleiman ne ke kula da shi. Kullum.
Dadi sai ya je ya ga su Nafisa don hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba yadda ya ga gaba ɗaya na'ura ke sarrafa ta. Har kuka sai da ya duk da zuwa yanzu hankalinsa ya fara tashi akan rashin lafiyar Arfan, amma sam ya ƙi nunawa. Jikin Abba ya sauƙi, yau aka sallame shi suka koma gida. Tun da ya shiga gida yake jin sam ba daɗi, amma ya dake dan jikin nasa sai godiya, dan ya so ya taɓo maganar sa ma haɗewa take, abin duniya ya ishe shi. Arfan watan sa biya asibiti aka sallame shi suka koma gida, amma bai zama normal ba. Su suka buƙaci hakan. Ya rame ya baƙi, idan ba kyakkyawan sani ka masa ba, ba za ka taɓa tunanin cewa shi ba ne. Dawowarsu gida ya tunkari mahaifinsa da magana auren da yake so a ɗaura masa da Maryam. Wani mari Abba ya zabga masa wanda sai da ya ga taurari. Ashe baka da hankali Arfan, har yanzu baka san annabi ya fuku ba? Duk wannan wahalar da ka sha bata zame maka aya ba? Ko ka san abin kunyar da ka jaza mana ka yi wa Maryam ciki? Alhamdulillah ya Allah, Allah na gode ma. Ba abin da zai hana na auren Maryam a yanzu tunda tana ɗauke da ciki na, na ji daɗi Abba. Wani kallo ya masa, baka da hankali Arfan, ka manta kana auren yayarta? Shi fa ya ma manta sai yanzu ya tuna. Kuma ina so ka sani an riga an wa Maryam miji, ko da baka auren yayarta ba kai ba ita, ka ji da lalurar da take damunka. Cikin tashin hankali ya miƙe, tabbas na yarda Abba, da gaske son Maryam kake, to wallahi ba zan taɓa haƙura ba na bar maka ita ba. Mu zuba ni da kai, mai rabo ka samu, amma wallahi Maryam ta wace ne kaɗai. Sai kuma ya fara tari ya durƙushe a wajen.
A can kuwa sai ga Zubaida da dan ƙarerriyar sarƙar gwal ta bangles da komai ta kawo mata. Gata, na san na yi kuskure, ki yafe min, kin san lefen da yawa ba a ganewa, wallahi ban san za ki gane ba, kuma ba ni kaɗai ba ce, Kulu ma ta ɗauki sarƙar diamond, sai atamfofi da muka ɗauka da leshina, ni dai shi kaɗai na san na ɗauka. Cikin kuka Haule ta ce, ba wannan ya kawo ni ba Malam Mato. Zubaida ita ta yi wa amaryarka asiri har yanzu take taɓari, ita ta mata asiri take zub da mugunyar ruwa, ita ta mata asiri kake jinta tana wari da hamami, kuma ita ta tunzura ni na aikata abin da na aikata a auren Malam da Indo har Malam ya sake ni ba wanda ya sani. Ita ta aike ni na yo masa sata ana hidimar bikin nan dan karyewa Maimuna kayan ɗaki, shine ya kama ni ya min saki ɗaya amma ba wanda ya sani. Malam Mato, Zubaida ita ce ta fara kai ni wajen Malam, ita ta zuga ni na hana ‘yata auren kowa sai mai kuɗi, ita ta zuga ni na lalata tarbiyyar ‘yata, ita ta ɓata tawa tarbiyyar har na ɓata ‘yata. Nan ta rushe da kuka, daga Malam Mato har amaryarsa an rasa mai magana don gaba ɗaya sun yi suman zaune suna mamaki. Zubaida ko duk ta tsure ta takure sai soshe-soshe take kamar mai karzuwa, tana hararar Haule tana kifta mata ido. Malam, Zubaida ta sa na saida komai nawa na ɗakina na bata kuɗin da zummar za a dawo da hankalin Malam kaina ya maida ni ɗakina da yadda ‘yata za ta samu zaman lafiya da mijinta. Ashe Malam kashe ni ta je ta ce ai mallake ni ta kai kuɗin aka yi mata, ta dinga karɓar kuɗi a hannuna sai da ta sa na kaɗar da komai nawa. Wallahi Zubaida kin zalunce ni, wallahi Allah ba zai barki ba sai ya mana hisabi. Kin ci amanar ƙawance da aminta, ashe ƙawancen yanzu ya zama masifa, ashe ƙawa neman ganin bayan ƙawarta take a wannan duniyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Malam Mato ya furta kenan. Tabbas Haule kin yi ganganci, gaba ɗayan ku kun yi laifi mai girma, amma ke na fi tausayawa, kuma ki gode wa Allah da ya ganar da ke gaskiya. Kuma tabbas abin da ka shuka shi zaka girba a duniya. Zubaida kin cuci kanki, kin zalunci kanki, kin zalunci mutane da dama, musamman waɗanda suka amince miki. Sau uku kina sawa ana sakin mata a ɗakin su, amma ban taɓa yarda ba sai yanzu. Hasali har ƙanwarki kin kashe wa aure saboda son zuciyarki, amma muka gaza yarda. Ba abin da zan ce da ke sai ki je dan kanki, duniya ce tafi bagaruwa jima, wanda bai zo ba ma jiranta yake. Ke kuma Haule ai kin ga izina, kin ga sharrin ƙawaye ko kin ga illar yadda da ƙawaye ko yanzu kin ga izina, saboda haka sai ki kiyaye, ki je ki ta isgifari, ki nemi yafiyar malam sai Allah ya sassauta miki. Ke kuma yau zaki girba abin da kika shuka. Tuni ta fara kuka tana, dan girman Allah malam ka yi haƙuri, wallahi na tuba, wallahi ba ni kaɗai bace nake wannan aikin, wallahi ni ma zugar ƙawaye ce suka ɗora ni a wannan hanyar, amma na tuba ba zan kuma ba. Tunda ƙawaye ne sai ki koma gidansu ku zauna da su, saboda haka ki je na sake ki saki uku dan bana fatan na buɗe ido na na ganki, kuma ƙwayar gero ban yarda ki ɗauka a cikin gidan nan ba. Sai Haule ta yi lissafin kayanta an biya ta, masu binki bashi a biya su, ragowar a baki kayanki. Wani ihu ta zunduma na bakin ciki ta kan Haule da bugu da gudu amaryarta Ta tare ta don ita ma dama da nata haushin nan ta sauke fushinta a kanta. Awar Bebi Cakwai biyu cir a kanta, sannan ya faɗi ragwab kamar matacce yana nishi, sai sannan ya lura ashe su mata. Cikin firgici ya ɗago ta ya rafta koma cikin tashin hankali ya fice. Falo ya nufa, ya ma rasa ina zai sa kansa saboda tsananin tashin hankali. Da sauri ya nufi falo ya buɗe firij, ruwa ya ɗauko mai sanyi sosai ya tuttula mata. Wata ajiyar zuciya ta saki tana kukan azaba, wayyo Allah na, na shiga uku na. Idan ta a rufe ta ma kasa buɗewa saboda azaba. Ji take kamar bayan ta ba a jikinta yake ba, haka ta dinka rusar kuka, lallaɓa ta yake amma kamar ƙara tunzura ta yake. Hankalinsa ya tashi, ga lokacin dawowar Alhaji Gali ya kusa, dabara ce ta faɗo masa, ya daka mata tsawa, ke dalla ki rufe mutane baki, ban miki kashedi ba wallahi, ko ki shiru ko na maimaita abin da na yi, ba na son iskanci banza, kin ji ni ko? Gaba ɗaya ta gigice ta toshe bakinta saboda tsoro, bayan ta ciwo yake mata dan ba za ta iya motsawa ba sam saboda azaba. Ya ja tsaki, raguwar banza raguwar wofi, saura na jini shinki ko kuka kuma wallahi kika fito ni da ke ne. Ya fice ya barta cikin tashin hankali, kuka ta sa mai cin zuciya. Ya Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe min, Allah ni baiwarka ce makaskanciya, Allah kar ka ba wannan bawa naka damar ci gaba da cutar da ni, Allah na roƙe ka ka kawo min ƙarshen wannan lamari, Allah ka shirya mijina, Allah ka dawo da shi hanya madaidaiciya, Allah na tuba, astaghfirullah, Allah na roƙe ka ka sauƙaƙa min, ka kawon silar da zan bar wannan gidan saboda ba alkhairi sam a cikinsa, Allah ka juyo da hankalin mahaifina kaina, Allah na roƙe ka ka yafe min ya Allah. Haka ta dinka kuka tana addu'o'i tana roƙon Allah, amma sam ta kasa zama, kuka take ta miƙe kamar 'yar kaciya, dan ɗinkin da aka yi mata ma ya farke. Ta nufi ban ɗaki ta tara ruwan zafi ta shiga ciki, wani ihu ta saka ta fito, haka ta daure ta ƙara ruwa ta ɗan gasa ta yi wanka ta ɗauro alwala. A gicciye take zama don ta kasa zama sam, haka ta yi sallar azahar ta kwanta tana lazimi, cikinta na zilzil, ta shafa shi a hankali ta fashe da kuka, tabbas ciki ne da ita, ciki ne da ni, dan gashi yana ta zullo. Ta ci gaba da kukanta da addu'a. Alhaji Gali yau ya alkawarin keɓewa da matarsa ko ta halin yaya saboda ɓacin ran da Bebi Cakwai ya guma masa. Hakan ya sa ya yo mata siyayya mai ɗimbin yawa ya kawo mata. Yayo mata shopping lodi guda, ciye-ciye da shaye-shaye, sai magariba ya dawo gida. Hakan ya sa bai fito da kayan ba, ya shiga Bebi Cakwai masa banza har lokacin baccin siyayye kwanciyarsa. Alhaji Gali ya samu ya busa masa maganin nan, bacci mai nauyi ya ɗauke shi sosai, ya samu ya fice ya buɗe mata ya ɗebo kayayyakin da ya siyo mata ya nufi ɗakin. Cikin sa'a ya ji ƙofar a buɗe, bai yi tunani ba. Tana kwance a inda ta yi sallah, a nan bacci ya ɗauke ta. Fitilar ɗakin ya kunna, kwance ya ganta a takure cikin hijabi, hannunta da carbi, fuskar nan ta yi fayau, duk ta yi baƙi, ta fige, ta lalace. Wani tausayinta ne ya kwaranyo a ƙirjinsa da tsananin soyayyarta, wani hawaye ya ji ya taho masa. A hankali ya ƙarasa kusa da ita ya taɓa ta, ta farka a firgice ta sa kuka, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni, na tuba. Mamaki, wa take magana a kai? Ko dai Bebi Cakwai na gana mata azaba ne kawai ya basar don ba mai amsa masa. Ki nutsu Nawwara, ni ne, akwai mai cutar da ke ne? Sai sannan ta ji muryarsa, sakin baki ta tana kallon sa, yaushe rabo? Murza idanta ta, tabbas shine. Ni ne Nawwara, ki kwantar da hankalinki, insha Allah daga yau da ke zan dinga kwana, ba zan ƙara guje miki ba, na yi miki alƙawari insha Allah. Ya dinka lallaɓa ta yana bata baki, ta ɗan ji sanyi kaɗan, addu'ar ta ta fara karɓuwa kenan. Yayyai ta zauna ta kasa don ba za ta iya ba, ganin haka ya rabu da ita ya ci gaba da lallaɓa ta don ma kar ta ga saboda ya kusance ta, ya zo ya sa ya rabu da ita. A nan ya ɗauko mata kayan bacci ta sa, a nan ya lura da cikin da ke jikinta. Cikin tashin hankali ya dimfaro ta, Nawwara, waye miki ciki? Murmushi ta yi, ko zai min ciki ban da kai? Cikin ka ne kai kai min tun ranar da ka kusance ni. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, bana son sa, bana son ciki, waye sa ki ciki ma tukun? An gaya miki neman 'ya'ya nake? Wannan cikin shine zai ƙara gusar min da dukkan farin ciki na a duniya, na tabbata. Cikin kuka ta ce, haba Alhaji, kai fa musulmi ne, kuma haƙiƙa 'ya'ya rahama ne ga iyayensu, ka sani ko shine kaɗai ƙwanmu a duniya. Jikinsa ya sanyi ya rungume ta. Kin ga abin da bana so kenan, matata ta fari garin haihuwa ta rasu, shi yasa san bana buƙatar sa, musamman ga ke da nake so a yanzu. Nan ta dinka lallaɓa shi tana kwantar masa da hankali, haka yayi haƙuri ba don ransa na so ba. Suka kwanta, sai ƙarfe 10 ya koma ya tarar Bebi Cakwai na ta bacci kamar gawa. Murmushi yayi ya ci gaba da harkarsa, sai da ya je ya masallama sannan ya tashe shi, nan kuma ya lallaɓa shi suka dai shirya ya fice.
Bayan wata 3 cikinta ya fito sosai. Abin da ya ɗaga hankalin Bebi Cakwai kenan, yana tambayar ta waye mata ciki, sai ta masa ƙarya ta ce wani ne ya ce kashe ta aka aiko shi yayi, shine ya mata fyaɗe. Sarai ya gane kila take nufi, yaronsa da ya ɓatan dabo tun da ya aiko shi ya kashe ta, ashe fyaɗe ya mata shine ya gudu. Tabbas biri ya kama da mutum, amma ya ɗaga masa hankali yake ta yawon neman sa, ya baza jama'a su nemo shi amma har yanzu shiru.
Murmushi ya har ya ji sanyi a ransa don yana mugun kishi a kanta, zai iya kashe kowaye. Ya yi abin da zai ya gama, duk da ya lura duburarta ta zazzago, amma haka yake zuwar mata tana ihu, bai kuma fasa ba don yanzu har ta fara sabawa da azabar da take sha. Alhaji Gali ya dawo ya manta sam da Bebi Cakwai, ashe yana kallon dawowarsa. Shiru shiru ya ji bai zo wajensa ba. Ya fito a hankali ya dinka jiyo maganarsa a ɗakinta. Da sauri ya banka ƙofar ɗakin yana nishi kamar zaki. A gigice suka miƙe. Kallon kallo suka yi shi da ita, ba kowa bace face ƙawarta Humaira. Ta kalle shi ya kalle ta, ta gaishe shi ya amsa a cukule. Tana ciki ne? Shiga ki duba. Haka kawai ya ce ya ja motarsa ya bar gidan, zuciyarsa na tafasa. Sallama ta dinka dokawa, shiru, ba ita ba alamunta. Abin da ya bata mamaki kenan. Ta shiga ɗakin nata, a kwance ta same ta kashirɓan hedikata a wangale, ga uban yaji a ciki. Wani ihu ta saka na tashin hankali, ta sa kuka mai tsima rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani rashin imani ne haka? Ko me kika yi wa mutum bai kamata ya miki wannan azabar ba. Tana kuka ta dinka share mata yajin. Tana kuka ta dinka share mata yajin. Da sauri ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafi ya yi ɗumi, ta juye a baf na toilet, duk da tafi ƙarfinta haka ta dinka janta ta sa ta a ciki tana kuka. Wani ihun azaba ta saki saboda yadda ɗuwaiwakanta suka ɗau zafi da raɗaɗi. Kuka take kamar za ta mutu saboda azaba. Yaji a hedikwata ai masifa ne. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, da ke dokta ce akwai magunguna. Nan da nan Humaira ta buɗe first aid box ɗinta ta bata magungunan pain relief da na bacci, ta sha, ta mata allura.
Kuka Dr. Saudat take don ta ma rasa mai zata yi. Tabbas ne wa rayuwata ganganci da na auri Lawan. Humaira, tabbas son zuciya ɓacinta. Tabbas komai ya same ni, ni na jawa kaina. Haƙƙin baban su Amir ke bibiya ta yadda na ci amanarsa da aure na da komai nake bin wani wanda ya zame min ƙarfen ƙafa a rayuwata. Sanadinsa na rasa aurena, yanzu kuma a sanadinsa nake shirin ƙara rasa auren nawa a karo na biyu. Bayan wahala da ya bani mai tarin yawa, ya min barazana da saki wanda bana fata a yanzu. Tabbas Lawan ya cika cikakken ɗan iska wanda baya kunya bare shakkar kowa. Gashi yanzu ya zo ya kama ni da shi, shi ma yana barazana ga rayuwata. Kuka take mai tsima zuciya da rai. Allah ya gafarta min, Allah na tuba. Tana wannan sambatun bacci ya ɗauke ta. Lawan na fita bai zame ko ina ba sai hotel, nan ya kwanciyarsa yana hutawa sai dare sannan ya tashi ya shirya saboda yadda aka dame shi da waya. City Star suka kama, a nan aka yi dinner ɗin. Mata ne zafaffu haɗaɗɗu, manyan mata masu ido masu ji da naira. Kowacce ta yaba da Lawan saboda ba ƙarya ya haɗu
dan fari ne tas. Laila kuwa na kwance wani abokin aikin su ya kira ta. Hajiya Laila, to me duniya? Ko duk kishin ne dan za a yi miki kishiya kika kasa gaya mana, sai a gari muke ji? Abin ta ji bambara kwai. Ta sheƙe da dariya. Haba dai yallaɓai, wani irin kishiya kuma? Ai dama ina da ita. Haba Laila, wallahi da gaske nake, yanzu haka dinner ma zan tafi. Wata zabura ta yi, dan Allah da gaske? Wallahi da gaske nake, ba wasa ba, dan Allah biyo mu tafi. Miƙewa ta yi jiki na rawa ta zura a baya ta fito, sai gashi ya ɗauke ta suka wuce wajen dinner ɗin. Bai gama parking ba ta buɗe ta fice, yana kiranta amma ina, ta yi gaba. Hall ya yi hall, ana cashewa ta shiga can ta hango su tsakiyar jama'a ana taɓarin naira. A hankali ta taka ta dinka ratsa mutane ta isa har gabansa, hannu ta sa ta wanka masa mari wanda gaba ɗaya attention ɗin mutane ya dawo kanta. Hajiya Santalas ta yo kanta a haukace, amma ya ɗaga mata hannu ta fashe da kuka. Lallai kai cikakken ɗan iska ne Lawan, wato ni ka ci moriyar mangwaro kaya da ƙwallo ko? Ya mata banza yana kallon ta dan ma ya rasa wani kalar hukunci zai mata. Cin mutunci da baƙaƙen maganganu ta dinka yi masa wanda gaba ɗaya bikin ya tsaya cak. Ke kuma wallahi yadda yake duka na a gaban kowa, ni da matarsa yake wulaƙanta mu, ke ma za ki biyo sahu dan bala'i da masifa za ki tarar a gidansa mara yankewa. Cikin fushi ta kansa ganin ya ƙi kula ta, ta damƙi wuyar rigarsa sai da ta kai ƙasa. Cikin tsananin fusata ya shaƙe ta ya fara duka.
Nan da nan maza suka shiga tsakani aka ƙwace ta, ihu take tana kuka kamar mahaukaciya, tana zagin sa yana zaginta. Wallahi Laila sai na ci ubanki, ni ne ajalinki idan baki wasa ba, banza jahila, sai a kai na haukanki ke tashi, wallahi darajar cikin jikinki na ƙyale ki, da sai na yi miki dukan mutuwa. Na aka samu mata suka fitar da ita suna ba ta haƙuri, amma kowa mamaki yake yadda suke zagin junansu suna ɗure-ɗuren ashar har da fasa kwalba. Hajiya Santalis jikinta duk ya sanyi. Ba yadda bai ba ta bi shi su wuce hotel amma ta ƙi. Haka bikin ya watse, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Wanda suka san halin karnancinsa suka dinka ba da labari, kowa mamaki yake wai matarsa ce wannan cap ɗijan, akwai kallo a gidansu cewar wasu. Hajiya Santalas ko tunani ta tafi, tabbas ba za ta iya auren duka ba, ga dukkan alamu halinsa ne dan gashi sun nuna a fili. Jama'a, mijin da take takama da shi shine mai wannan aikin, tabbas akwai matsala sosai. Hajiya Lubna ce ta taɓo ta firgit ta juyo. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.